Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na 5. Tun a gurin Alhaji ya fara wasa da jikin Rumana, tun tana ɗaukar abin wasa har ya zama gaske. Dan hannu ya sa ya zara hijabin jikinta, ya ɗage rigar ta sama. Musuwar tsaye da ya arba da babs ɗinta dan ya fara matsa su kamar ya samu balo-balo. Jikinta gaba ɗaya rawa yake, ta kasa yin komai, shi yasa shi yake rawan shi yake tsallen shi, duk kuwa ya yi cika bakin shi da babs ɗinta. Hawaye ne kawai suke fareti daga idanun Rumana. Ya jima yana romancing ɗinta kafin ya ɗauke ta cika ya aza saman gado. Hawaye ne masu zafi suke zuba daga manya-manyan balls eyes ɗinta. Bata san ma abubuwan da yake mata, amma ba ta san abubuwan da yake mata, amma ya za ta ba ta iya yi wa mutane musu da gaddama. Sai da ya latsa sannan shi ya tsotsa inda ya mishi a jikinta, sannan ya tashi ya cire kayan jikin shi inda ta rinsa ido. Ya fara ƙoƙarin shigar. Daga nan Rumana bata sake sanin me ke faruwa ba, sai farkawa ta ta ganta kwance akan gado ita kaɗai. Buɗe ido ta tare da sauke kafa ɗaya ƙasa. A hankali ta sauke duka kafanta tare da rinsa ido, ta tashi a hankali ta shiga bayi wanka ta sillo, sannan ta fito tana cikin shiryawa. Alhaji ya shigo, wani bala'in kunyan shi ne ya kama ta. Ta sunkuyar da kai tana gaida shi, ya amsa tare da faɗin, "Kin tashi lafiya, amarya?" Ta ɗaga kai, ya ce, "Ya yi kyau, ni zan wuce ofis, idan da abin da kike buƙata ki yi wa Hajiya magana." Har ya juya ta kira shi. Alhaji ya juyo yana kallon pretty face ɗinta ya ce, "Na'am." Tana wasa da dogayen yatsunta kuma farare. A hankali ta ce, "Dama ina so ne na dinga karatu ne, ko makaranta ne a sa ni boko da islamiyya." Jimiye kafin ya ce, "Okay, ba damuwa, an jima zan turo wani malami sai ya dinga miki lesson kullum, yana koya miki boko da islamiyya." Yayi daga kai sai cikin farin ciki tana murmushi, shi ma murmushin yake ya fice. Karisawa ta yi ta gama kimtsawa sannan ta fice. Dukkan su suna falo, ta karisa tare da zubewa tana gaida su. Hajiya babu, Hajiya babu wanda ya amsa. Diyam tana so ta mata magana amma tana gudun faɗan Hajiya, shi yasa ta yi shiru. Ziza sai ta juyo ta mata wani kallo ta ce, "Wawuya yar ƙauye, uwar waye ta tsaranki a nan?" Shiru ta ba tare da ta yi magana ba, tana durƙushewa, babu wanda ya kula ta. Can Ziza ta ce, "Ke, tashi ki haɗo min tea." Tashi ta ba musu, ta ƙarisa dining inda ta ɗauko flask da kayan tea suke, ta haɗa mata, ta zo ta miƙa mata. Ke kafa kofin tea ɗin Ziza ta kwaf ɗin ya saɓule, ruwan tea ɗin ya zubar wa Rumana a hannu, dan har sai da ta yi kuwa saboda ruwan tafasashe ne. Da sauri Ziza ta ɗaga hannu ta kifa wa Rumana mari. "Wawuya mara hankali, ba ki gani ne?" Ta sa hannu ta tura Rumana ta faɗi ƙasa. Da sauri Diyam ta tashi ta bar gurin. Aknan ko murmushi ta tare da faɗin, "Wallahi kaɗan ma kika mata, Anti Ziza." Mahir da yake tsaye shigowar shi kenan, an yi komai a idon shi. Wani tsawa ya daka wa Ziza da ya sa ta ta juya da sauri. Rai ɓace ya ƙaraso duban Rumana ya take da take zubar da hawaye kafin ya mai da kan shiga Hajiya da bata ce uffan ba, duk da a gabanta aka yi komai. Wani abu ne ya taso mai ba tare da ya iya magana ba, ya kawai ya nuna wa Ziza da shi tare da kada kai ya fice da sauri. Da sauri Ziza ta bi shi tana bashi haƙuri. A fusace ya juyo sake nuna ta da yatsa, "Ki kiyaye ni Ziza, ki shiga taitayinki, in ba haka ba zan yi maganin ki. I'm not your mate." Yana faɗin haka ya gaba. Rumana ko MK na ficewa ita ma ta tashi ta bar gurin. Ɗakin ta ta koma kuka ta sa mai cin rai. Wurin ranar tana cikin ɗaki ba inda ta je, ga yunwa da yake a zalzalarta. Wajen around 3 tana zaune aka turo ƙofar, zuba a ƙofar ido ta. Diyam ce ta shigo ɗauke da flask ɗin abinci, ta karaso ta ajiye tare da dafa Rumana ta ce, "Anti, ki yi haƙuri da abin da ake miki a cikin gidan nan, ba ni da damar da zan hana ni, dan Allah." Murmushi Rumana ta, "Ba komai, ni ban ɗauki hakan a komai ba saboda na ga abin ya fi hakan ma a cikin labari na." Diyam ta murmushi ta ce, "Ki daure ki ci abinci anti, tun safe baki ci komai ba." Rumana ta ce, "Ba na jin yunwa." Diyam ta yi dariya, "Haba anti, suna na Diyam, ni ce autar Alhaji, na san za mu iya zuwa shekaru 1, don haka dan Allah ki ɗauke ni a matsayin kawa ba yarinyar miji ba, kin ji? Don haka ki daure ki ci abinci." Ganin Diyam ta matsa ya sa ta saki jiki ta ci sosai. Bayan ta gama, Diyam na janta da fira ta ce, "Daddy ya aiko da mai koya miki lesson tun ɗazu, yana vice quarters yana jiran ki." Da sauri ta tashi ta shirya. Diyam ta ce, "Bari na fara fita, ban san Momi ta san na zo nan." Kai Rumana ta ɗaga, Diyam ta sa kai ta fice. Sai da ta daɗe da fita sannan Rumana ita ma ta fita. Dukkan su hararanta suke har ta fice. Tana ko zuwa ta gan shi nan suka fara. Ta yi murna sosai saboda tana gane karatun malamin. Kasancewar ta iya karatun yan firamare yasa karatun sakandare ya fara koya mata. Bayan sun gama aka juya da na Arabic, sai around 5 sannan suka kammala. Ta koma sai gobe. Kasancewar ranar girkin Hajiya ne yasa tun safe bata sa Alhaji a idan ta ba, domin kwana daidai ne ba ta damu ba. Shi ko yana can sai tunanin ta yake yi. Hajiya ko bata nuna mai komai ba, ta bashi haƙƙinsa tana mai faranta mai rai. Mahir ko a ranar ya juya Abuja saboda ayyuka da suka yi mishi yawa. A kashe ƙari tun safe Rumana na ɗaki, ko waje bata leƙa ba saboda tana gurin cin mutuncin Diyam. Cin mutuncin Diyam ce ma ta kai mata abinci a ɓoye. Daren ranar Alhaji ya shiga ɗakin Rumana duk da gabanta na dukan uku uku. Haka dai ta bashi kanta a tantin kusan ta ɗaya a karo na biyu. Zuciyar shi na tsoron abin da ya faru a first night ɗinsu.
Ya sake faruwa, domin yana zuwa zai kusance ta, gaba ɗaya ta sankare mishi, ta fara fisge-fisge kamar wata mai iska. Hakan ya sa ya mata addu'a cikin yardar Allah ta daina, ta koma ta lankwashe kamar gawa. Don haka ya fita ya barta a daren ita kadai ta kwana, shi kuma ya koma ɗakin shi. Still yau ma lafiya lau yake romancing ɗinta, yana attempting kusantar ta, ta fara fisge-fisge tana nishi kamar zakanya. Ayatul Kursi ya karanto mata ya tofa mata, nan cikin yardar Allah ta koma ta lankwashe guri guda. Kwanciya ya gyara mata tare da jan blanket ya rufe ta da shi. Shiru ya yana tunani. A iya binciken shi na likitoci bai tabbaci karo da bai ce wata karo da matsala irin wannan ba, sai dai idan aljanu Rumana take da su. Da wannan tunanin ya tashi ya kashe mata gulab ya fice. Bayan kwana 8 a yan kwanakin nan sau huɗu kenan Alhaji na ƙoƙarin kusantar ta, still abin da ke faruwa kenan, ta dinga fisge-fisge kenan. Hakan yasa yake tunanin aljanu Rumana take da su, amma bai tabbatar ba. Kuma idan ta tashi nunawa take bata san abin da ke faruwa ba, dan ita a tunanin Rumana Alhaji ya riga ya kawar mata da budurcinta, amma shi a ɓangaren Alhaji har yau ba abin da ya haɗa shi da ita. A yan kwanakin nan Rumana ta koyi abubuwa da dama kuma ta karu sosai a gurin Malam Manu, domin cikin kwarewa da hikima yake koya mata. Hakan yasa ta iya turanci sosai yanzu, duk da dama ita ta iya, amma ta ƙara iyawa. Iskancin su Hajiya da sa yana nan, sai ma abin da ya karu, dan yanzu ko abincin ma ba sa bata. Wulakancin Ziza kam ya fi na kowa, don ko Hajiya bata mata abin da Ziza ke mata. Ba zan manta da ke ba. Tana zaune tana tunanin abubuwan da su Hajiya suke mata. Ko kaɗan bata taɓa tunanin faɗa wa Alhaji ba, amma abin ya dame ta. Diyam ce ta shigo ta boyo abinci, ta ƙariso ta dire shi a gaban Rumana tana faɗin, "Anti, ki yi haƙuri, ki daina kuka, ni ma na san abin da ciwo." Cikin kuka ta ce, "Diyam, ba ina kuka ba ne saboda rayuwata a gidanku, ina kuka ne saboda labari na. Tun tasowa ta a rayuwa ina tausayawa kaina." Diyam ta ce, "Anti, in ba damuwa zan iya jin labarin ki?" Rumana ta yi jim kafin ta nisa, Ko da wasa ban taba ba wani labari na ba, domin abin da na yarda da shi ba mai mun maganin damuwa na sai Ubangiji na." Diyam ta ce, "Eh, na sani, amma dan Allah ki daure ki faɗa min, a matsayina na ƙawarki kuma aminiya na ɗauke ki." Rumana sai shiru, ganin yadda Diyam ke kyautata mata yasa ta ga ya cancanta ta ji labarin ta. Share hawaye ta fara bata labarin ta. Kuka sosai Diyam take na tausayin Rumana, ita ma Rumanan kuka take domin ta tuna da rayuwarta a baya. Haka dai suka yi ta kuka dukkansu, ba mai iya lallashin wani. Diyam ta ce ta yi ƙarfin halin share hawaye ta sake rungume Rumana, "Hakika labarin ki abin tausayawa ne, duk wanda ya ji shi in dai yana da imani sai ya tausaya miki. Ki yi haƙuri, komai ya farko zai yi ƙarshe, kuma insha Allahu zaki dariya da farin ciki mai daurewa nan ba da jimawa ba. Na miki alƙawarin kasancewa da ke a matsayin aminiya har ƙarshen rayuwarmu." Nan suka ci gaba da kuka. Wannan ranar suna tare sai kuka suke. Ko da Alhaji ya dawo, kasancewar girkin Rumana ne kasa gane kanta sai kuka take a gaba yasa ta yana ta kallonta, ya lallashin duniya ta ƙin shiru. Hakan yasa ya janyo ta bisa ƙirjin shi yana shafa yayan gashinta zuwa gadon bayanta. Wayan shine ta haururi. Hakan yasa Rumana ta janyo bayan ta janyo ta miƙa mishi. Bloody ta ga an rubuta, hakan yasa ta yi shiru. Jin yana ɗagawa ya fashe da dariya. "Haba ƙanina, ta ya amarya ta sa na manta da gudan jini na bayan kullum kana zuciyata?" A can ɓangaren Mahir da ke cikin swimming pool ya murmushi cikin shagwaba ya ce, "Yaya na, I miss you so much wallahi." Dariya Alhaji, "My brother, baka girma da min shagwaba ba, baka girma da min shagwaba ko yanzu ba kai ba yaro ba ne, da da yanzu da yanzu ba ɗaya ba ne." "To yaya, ainihin yaro ne a kunka, har yanzu kai ne fa mahaifina, in ban maka bawa zan mawa?" Alhaji Sadiq ya ce, "Ki bari in kai aure sai kan matarka." Da sauri MK ya ce mata, "Mata kuma? As young as I am, I'm still young." Alhaji ya ce, "Har ka tuna min mun yi magana da Hajiya akan Ziza, ya ka gani?" Shiru Mahir ya ce, "Yaya, kai ya ka gani? Ni ka san zaɓin ka shine nawa yaya na." Alhaji ya murmushi cike da jin daɗin zancen ƙanin shi ya ce, "Ai ni ba ni da matsala domin Ziza ta muni." Ya ce, "Okay yaya, sai dai na dawo za mu yi magana." Alhaji ya ce, "Yaushe zaka dawo?" Ya ce, "Sai weekend. Wancan weekend din ma abin da yasa ban zo ba ma saboda wani waƙa da nake rubutawa Abdul Diwan, kuma a Abuja zai yi show din, shi ya sanya, amma ina kammalawa insha Allah zaka gani." Nan suka yi sallama kowa ya kashe. Duk firan da suke Ruma da Naji wani irin burge ta suka yi, sun bata sha'awa, sai ta ji ina ma tana da yan uwa masu ƙaunarta kamar haka, aida ta mori. Kiss Alhaji ya manna ma Rumana a kumatu, nan ya fara sarrafa ta. "Ki sakin min jiki." Dan ya faɗa mata komai. Jikinta ne yake rawa, hawa yake sintiri a idonta. Ta buɗe baki tana hawaye, shi kuwan daɗi yake ji, sai faman wasa da cikakkun fatsinta yake. Ita kuma sai buɗe ido ta ganta kwance ƙarshen Alhaji ya rungume ta tsam a jikin shi, ido ta ƙura mishi. Yana da kyau ba ƙarya, domin asalin su Indiyawa ne, sai dai har yau Ta kasa son shi, duk da tana koya wa zuciyarta hakan. Tana mai biyayya ne kawai saboda shi mijinta ne, ba wai dan tana son shi ba. Buɗe ido yayi sauke su kanta, da sauri ta juyar da kai gefe. Murmushi ya sake ta tare da sauke ta daga cikin shi. Yarinya ce karama, amma hakan bai hana shi jin wani abu akan ta ba, domin yarinyar shi is available. In namiji mai lafiya ya kalle ta, dole ya ji wani abu. Tashi ta shiga bayi ba tare da ta yi mishi magana ba. Shi ko ido ya bi ta da shi, ko kafin ta fito ya fice. Don haka tana fitowa gefen bed ta saura jim kaɗan ta yi tana tunanin yanzu haka rayuwarta za ta ci gaba a gidan nan. Gaskiya ya kamata ta dinga shiga mutane, za ta jure komai za su yi mata insha Allah, domin ta ba ta son kaɗaici. Tashi dai ta shirya ta fice. Alhaji yana nan bai fita ba, hakan yasa ba a ce mata komai ba har ta fito ta tukunna tana gaida su Hajiya da fara'a. Hajiya ta amsa mata. Alhaji baki washe amsa yana faɗin, "Ƙara so mu yi break." Wani harara a nan da zai suka wurga mata. Hajiya ta zuba mata Irish da soyayyen kwai, sai plantain, ta haɗa mata tea ta mika mata ta amsa. Bayan duk sun gama, Alhaji ya dube su, "Hajiya, ni zan wuce, ga Ruma nan, dan Allah ki daina barinta tana zaman ɗakin nan da take, bana so." Hajiya ta ce, "Insha Allahu, ai ni ma bana so." Ita dai Ruma da kanta tana ƙasa tana jin makirci. Tashi ta, Alhaji yayi saurin faɗin, "Ina kuma zaki je?" In ina ta fara yi wanke wanke zan yi. Yayi murmushi, "Da kin bari masu aiki sun yi." Ta ce, "Bar shi kawai, zan yi." Ta har haɗa kayan da suka bata ta yi kicin. Alhaji ya dubi Hajiya, "Allah sarki, ki daina barinta tana aiki." A fili kai ta kada, amma a zuciya cewa ta yi, "Ai yanzu ta fara." Tashi ya fice. Kira Hajiya ta kwalawa Rumana, ta fito da sauri. Hajiya ta yi murmushin mugunta, "Daga yau duka ayyukan gidan nan ya dawo kanki, duk zan ba masu aikin gidan nan hutu, kin ji ko?" Ta daga kai. Kira Hajiya ta kwalawa mai aikin su, ta taho da gudu ta nuna Rumana, "Kin ganta? Daga yau duk aikin gidan nan ya koma kanta, kin ji ni ko?" Ta ce, "To Hajiya." Asma'u ta ce, "To Hajiya." Hajiya Asma'u ta ce, "Je ki da ita, ki fara nuna mata yadda komai yake." Tsawa zai ta daka wa Rumana, "Wuce ki ba mu guri, jaka kawai." Ta ja dogon tsaki, jikin Rumana na rawa, ta tashi da sauri ta bi bayan Suwaiba mai aiki. Yanzu kam duk aikin gidan Rumana take yi, kama daga girki, share-share, wanke-wanke, hatta wanki tana musu. Guri guda take jin daɗin gurin girkin, domin dama tana so ta iya. Yanzu kam duk Suwaiba ta kokkoya mata, dan a rana sai su yi abinci kusan kala 10. Diyam ko tun tana sharewa yanzu ba ta iyawa, dan ta ga ana wa Rumana wani abu. A ɓangaren Alhaji kam yana iya bakin kokarinsa ganin ya faranta wa Rumana, domin ba a mata komai a gaban shi, kuma ita ma tana faranta mishi sosai. Tana gane yanzu kam ta kware a komai. Daɗin abun kuma tana yi wa Alhaji duk abin da yake so don ya ji. Tana gane karatu da ake koya mata sosai ta kowane ɓangare, domin ita yanzu babban matsalar ta bai wuce Ziza ba, saboda ko Hajiya ba ta takura mata kamar Ziza. Duk da sun sake ta rame take kullum yayi da yin duhu, amma duk tambayar da Alhaji zai mata dalilin hakan har yau bata taba faɗa mishi ba. A cewar ta idan shi ya nuna mishi. Yanzu kam yana son Rumana sosai. Bangaren Mahir kam an yi baikon auren shi da Ziza, an sa rana shekara ɗaya, wanda su ba su so a sa da yawa ba. Mahir ne ce haka yake so. Farin ciki gurin Ziza da su Hajiya ba a magana. Shi ko ya amsa ne kawai saboda bin umarnin yayin shi, amma ba wai dan yana son ta ba. Suna zaune dukkan su a dining room, har da Rumana da jikinta ya ɗau zafi sosai, zazzaɓi take ji tun jiya, amma bata san takamaiman me ke damunta ba. A nan ce ta dubi Alhaji, "Daddy, ina so ka siya min sabuwar mota, domin yanzu an daina yayin wadda ka siya min last 2 months." Da sauri Diyam ta ce, "Daddy, kada ka canza mata, wallahi ƙarya take." Ke nisa a rikice Aknan ta faɗi da isa. Diyam ta turo baki, "Ai gaskiya na faɗi Aknan, dan kin ji uncle ya ce." Da sauri Aknan ta kai ma Diyam duka. Alhaji ya murmushi, "Rabu da ita auta, ba zan canza ba. Kin san nawa na siya miki kuwa? Kusan miliyan 8 ba." Aknan ta turo baki, "Eh, ni dai yanzu bana so, new coming nake so." Ya ce, "Okay, ki bar wa Diyam ita, ke kuma sai mun yi magana da uncle ɗinku, da ta sabuwar da ta shigo sai na siya miki." Wani tsallatai, "Yawa Daddy na, shi yasa nake son ka." Ruman dai na jin su. Alhaji ya maida ruban shiga Rumana, "Amarya, ke ma kina son a siya miki mota?" Da sauri Ziza ta yi saurin cewa, "Yaya, ni Shoprite nake so na je, ban da kuɗi." Hannu ya sa ya buɗe briefcase ɗinsa da ke gefe, ya ciro cek, ya rubuta mata kuɗi masu yawa ya mika mata, "Gashi, ku je da Rumana ko da abin da take buƙata." Rumana ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu, "Na gama magana." Ba yanda ta iya, haka ta rufe bakinta. Tashi Ziza ta nufi sashin Mahir, domin yana gari baya falo. Hakan yasa ta nufi bedroom. Karar ruwa ta ji a bayi, da alama yana ciki. Hakan yasa ta nufi bayin, tana shirin shiga ya fito. Ido ya bi ta da shi, "Lafiya Ziza?" Shiru tai. Hakan yasa ya ce, "Na haka man da zaki shigo da zaki shigo bayin ne." Tana murmushi ta ce, "Eh, zan zo ne na taya ka wankan." Ido ya tsare ta da shi, "Ashe dama baki da hankali Ziza." Cikin nuna koyan kuda ta ce, "Me abin laifi a ciki dan na taya mijina wanka? Na ga kai zan aura ko kuma an mana baiko." Manya manyan sexy balls eyes ɗin shi ya bi ta da shi cikin ɓacin rai ya ce, "Ziza, ki fita ido na tun wuri, dan ni ba tsaran ki ba ne. Me ya faru na ganki a ɗaki na?"
Ta ce, "Dama Shoprite zani, shine nake so ka kai ni, tunda kaga zuwa da masoyi ya fi daɗi." "Ba zan je ba," ya faɗi a kufule. Ta ce, "Saboda me?" A da ke ce, "Ban yi niyya ba, saboda ni ba direba ɗinki ba ne."